A ranar da ya ce min za a cire wannan kafa, ji nake kamar na samu biza zuwa aikin Maka. Sunana Muhammadu Sani Idris, wanda aka fi sani da Moda. Da a wannan lokaci ana wanke min kafa da hannuna, wannan ina sanyawa, ina cire jijiyoyin kafan da suka mutu. Ina tsinke su haka, ina zubarwa gaba. In na ɗaga kafar ina so kamar zan yi tafiya, bana ma iya yin tafiya tunda ɗauka ta ake haka kamar jariri. To a wannan lokaci na ji daɗi da farin cikin cewa za a cire kafar. Amma na ce wace rana? Ranar Talata kenan muka yi magana da shi, ce jibi in Allah ya kai mu Alhamis za a yi aiki a kafar. To wallahi sai gani nake kamar ranar Alhamis ɗin ba za ta yi ba. Saboda ina so in yi bacci, sai na ɗaga ƙafafuwa na guda biyu na ɗora su bisa kan bango a cikin ɗaki. Sannan in na yi baccin da na samu kuma minti 10 zuwa 15 ko 20, to komai dare fa na farka, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A wannan rana Alhamis na yi bacci, na mance da asubahi ranar Juma'a cewa an cire min ƙafata. So da na tashi zan miƙe akan gadon asibitin, sai na fara sauka da ƙafar da aka yanke. So sai na faɗi, sai na sa ƙafafuwa na guda biyu, na ɗaga hannu, na yi addu'a ga Allah. Yau ya kai ga jiya zuwa watanni da suka wuce baya, an kai lokacin da shike ba na iya yin baccin, ba na wani gashi yanzu an cire, har na mance da laluran da nake ciki. To saboda haka rayuwata babu wani abun da ta canza, tunda bai hana ni ci ko sha ba. Da babu Sani Moda, Allah ya samar da shi, ya rene ni har ya zuwa shekara 50 da wani abu ɗin. Ya wadata ni da gidan da nake ciki, ya bani iyali, ya ɗaukaka ni daga cikin al'umma wadda a ta sanayya wadda za a ce a'a ga wani. To yau kuma ga yadda ya mai da Sani. To wajen wa zan kai wani gaba?